Abubuwan nan da kake min fa ya fa ishe ni fa. Ya fa ishe ni fa abubuwan nan fa da kake yi min. Ka takura min a gidan nan wallahi tallahi. Haba dan Allah. Ni fa waye ya ce fa. A waye fa nake fa. Sannan kuma ni ba yarinya karama bace, ka dube ni ka gani, ka san cewar ni ba yarinya karama bace. Ka takura min a cikin gidan nan, bari Umma ta dawo in zauna in gaya mata cewar ka takura min, in mata bayani. Wallahi ba kai ya cancanta a ce ka zamo mahaifina ba. Kawai ka zamo mahaifina ne a kaddara. Ba yadda na iya, ka zamo mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki. Wallahi da yau da na yaga ki. Inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne. Na san abin da nake yi. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke aka yi cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi ba. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangane. An cire tsoron Allah.
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gani da shi din yanzu anan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafi ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina za ta hallaka mu.
Rima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi.
Ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki?
Malam kenan. Wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wanga hali. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka laluba cikin duhu ga makullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafi ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina, za ta hallaka mu.
Habibu, ya na ganka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani Cikakkiyar amsar da na tambaye ka?